Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A yayin da fadar shugaban ƙasa ke cewa har yanzu bata kai ga fitar da sunayen ministoci ba, majalisar dattawa ta ce za ta binciki yadda aka cefanar da filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Gaba ce da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta gurfanar da dakataccen shugaban hukumar zaɓen jihar Adamawa, Hudu Yunusa Ari, bisa zarginsa da aikata laifuka guda shida. Jam'iyyar APC ta ce tana da hanzari game da gayyatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano ta yi wa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje dangane da batun nan na faifan bidiyon dala.
Mu ma muna nan muna nazari tare da lauyoyinmu akan irin waɗannan abubuwan da ya kamata ita jam'iyyar APC ta ɗauki matakai a kai.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan wasu labarai da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda ke nuni da cewa fadar shugaban ƙasa ta fitar da sunayen ministoci. Yanzu haka dai fadar shugaban ta musanta wancan labari tare da faɗin har yanzu shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bai kai ga bayyana sunayen ministocin ba. Cikin wata sanarwa da mashawarcin shugaban kan harkokin sadarwa Dele Alake ya fitar, ta rawaito cewa fadar shugaban ƙasa ba ta da labarin waɗancan sunaye, hasali ma labari ne da ba shi da tushe balle makama. Wannan dai na zuwa ne a gabar da majalisar dattawan ƙasa ta ce za ta binciki yadda aka haihu a ragaya game da yarjejeniyar jinginar da filin sauka da tashin jiragen sama na Kano wanda aka yi zamanin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ƙudurin dai ya zo ne ta bakin sanatan Kano ta Kudu Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ya tashi tare da ƙalubalantar ma'aikatar sufurin jiragen sama dangane da jinginar da filin sauka da tashi na Malam Aminu Kano. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 17 ga watan Mayu, majalisar zartarwa ta wancan lokaci ta amince da jinginar da shi har na tsawon shekaru 30 ga wani kamfani, wanda Honorable Kawu Sumaila ke cewa da alama majalisar bata yi kwakwaran bincike ba har ta sahale waccar jingina. Bayan kammala jawabin nasa ne kuma majalisar dattawan, wadda a wannan rana mataimakin shugaban majalisar Sanata Barau Jibrin ya jagoranta, ta amince da wannan ƙudiri tare da umartar kwamitin da ke kula da wannan sashi da ya bincika inda aka haihu a ragaya. Wannan batu dai za a iya cewa ya ɗauki hankalin al'umma da dama, musamman da muka jiyo ɗalibin siyasar duniya Ifsa Bashir Hayatu Jantile na cewa ya zama wajibi a yi wa Honorable Kawu Sumaila jinjina bisa ƙoƙarin da ya yi wajen dawo da hayyacin tattalin arzikin arewacin Najeriya.
Duk mutumin da yake jihar Kano a kowace irin jam'iyya yake, ko PDP ko NPP ko APC ko mai agwagwa, a yau ya kamata iyo Sanata Kawu Sumaila addu'a kuma i gode masa, domin ya wuce gaba dan a ceto Kano. Yau ya tashi a majalisar dattijai ya gabatar da kuduri cewa cefanar da iyakar ɗin jihar Kano da aka yi ba su yadda ba. Yana neman cewa majalisa ta wuce gaba cewa a yi rabasin gwamnatin tarayya domin cutar da jihar Kano aka yi. Tsohon minista na sufuri Hadi Sirika yana kyashi ita iyakar ɗin nan shekarar ta 100 tun zamanin Sarkin Kano Alhaji Sarkin Kano Bayero a Najeriya kaf jirgi a wannan iyakar ɗin a Kano ya fara tashi, amma izo ice fanar da ita shekara 30 ya ɗauka wai je ba wasu mutane su dinga karɓar kuɗi kawai tasu ci. Saboda haka duk mutumin da yake jihar Kano, ina kiran malamai gobe a masallacin Juma'a a huɗu ba su yi kawo addu'a, 'yan siyasa su gode wa kawo akan al'amuran yau da kullum a rediyo, malamai a makaranta da islamiyu a kawo addu'a, domin muna amfani da wannan dama mi addu'a ga Allah, Allah ya gafarta ba wa Musa Gwadabi, Ubangiji kuma Allah ya kara Malam Ibrahim Shekarau lafiya. Wa'annan mutum biyu su ne mutanen da Kawu Sumaila yake alfahari da su, ya tsotsa alheri da tarbiyya mai kyau a gurinsu, kuma muna taya su murna domin ba su goya dan kunama ba, sun koya dan kirki. Duk mutumin da yake jihar Kano da arewacin Najeriya kaf kaf, yau Kawu ya fidda shi kunya. Saboda haka wannan shine wakilci na gari, domin ko Sati 3 bai ba ya fara neman yadda za a sawo Kano mutunci, da kuma duk mutumin da yake kan Kano, ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati, mai girma Aminu Ɗantata, sarakuna, 'yan siyasa, 'yan boko, a haɗa kai har da gwamnonin arewa, musamman arewa ta yamma, a bawa Kawu gudunmuwa, domin wannan arzikin arewa ne zai jijjiga, saboda Hadi Sirika ya sayar da ita. Kuma abin takaici, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari bai kalli matsayin ya faɗin ba, bai kalli matsayin jihar Kano ba, ya rattaba masa hannu. To gashi Allah ya kawo mai kishin al'umma, mai kishin jihar Kano, ya ce bai yarda ba, kuma majalisar dattijai ta goya mara baya. Saboda haka sai kowa ya sa hannu, da mai kuɗi da talaka da ɗan siyasa da saraki da ɗan kasuwa, duk a ba Kawu goyon baya domin nan a tabbata, domin arzikin jihar Kano aka taɓa da na arewacin Najeriya. Kawu, Allah ya saka maka da alheri.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, guda cikin ɗalibai da ke nazari kan al'amuran siyasar duniya. Nan gaba kaɗan za mu ji yadda take wakana a siyasar Kano, musamman sabon babi da ake ganin ya buɗe game da taza da tsifa kan yadda gwamnatin baya ta tafi da dukiyar al'ummar jihar. Amma gabanin nan bari mu leƙa jihar Adamawa, wanda idan za a tuna jiha ce da ta haɗu da bahallatsar siyasa, musamman lokacin bayyana sakamakon zaɓen gwamna. Da dakataccen shugaban hukumar zaɓe ta jihar Hudu Yunusa Ari ya yi rawar kafa tare da riga malam masallaci wajen bayyana Hajiya Aisha Binani a matsayin wadda ta lashe wancan zaɓe. Wannan dai ta sanya hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ɗaukar matakin gaggawa bayan soke sakamakon, ta kuma dakatar da shi kansa Hudu Ari tare da cin alwashin ɗaukar matakin shari'a. A wannan rana dai hukumar zaɓen ta gurfanar da Hudu Ari a gaban kuliya bisa tuhumarsa da wasu laifuka guda shida, wanda kuma tuni kotun ta sanya ranar Laraba 12 ga wannan wata domin fara sauraro. Gabanin wannan rana, babban labari a nan Kano shine yadda hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jiha ta aike da takardar sammaci ga tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan zargin da ake yi masa game da batun karɓar na goro a wani faifan majigi, wato dai batun nan na faifan bidiyon dala. Cikin takardar dai mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Kabir Abba Kabir, ta ce sun yi waccar gayyata ne domin dai zuwa ya wanke kansa game da wancan zargi na faifan bidiyon dala. Sai da kuma a nasa ɓangaren tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na cewa har yanzu ba su ga wata takarda a hukumance ba da take nuni da gayyatarsa zuwa wancan ofishi. A cewar tsohon gwamnan ta bakin tsohon kwamishinan yada labarai Malam Muhammad Garba, ba za su ce ofan akan wannan batu ba tun da dai batu ne da ke gaban kuliya. Wannan dai ana ganin na zaman babi na biyu da wannan hukuma ta buɗe, musamman da a baya-bayan nan aka hango ta ta gayyaci tsohon kwamishinan ayyuka Idris Wada Sale bisa zargin karkatar da wasu kuɗaɗe har naira miliyan 1,000. To amma a wurin jam'iyyar APC na cewa hakan tamkar wani batu ne da jam'iyyar NNPP ke so ta kawo tsaiko wajen gudanar mata da hamayya daga mabiya jam'iyyar APC. Honorable Ahmad S. Aruwa shi ne makogaran jam'iyyar ta APC a Kano, ya ce waccar gayyata fa ba za ta taba ba su tsoro ba, domin kuwa Bahaushe na cewa ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi.
Mu abin da muka ɗauka irin wannan abubuwa kawai siyasa ce, kuma harka ce da ake ta ƙoƙarin a yi ta kaman abin da ake kira bita da kulli kawai. Domin in ka kalli matsalar sai ka ga me yasa sai akan mutum ɗaya kawai. A wani layi ne kawai na daga gwamna, kwamishinan gwamna, duk wani abin da aka yi a gwamnatin Kano tsawon shekara 8 ba a tsaya an kalle shi ba sai kalma ƙwaya ɗaya. So mu a wajen muka mun ɗauka siyasa ce, kuma mu ma muna nan muna nazari tare da lauyoyinmu akan irin waɗannan abubuwan da ya kamata ita jam'iyyar APC ta ɗauki matakai a kai, tunda Kano muna son zauna lafiya, ba ma son hana al'umma walwala da jin daɗi da kasuwanci. Duk da ita wannan gwamnati ta to da irin waɗannan abubuwa, to mu ba za mu biye musu mu ci gaba da yin wannan abubuwa ba. Da haka kalmar su kawai ta tsaya a wajen su, wai sun kira ƙwararru, sun kira waye, magana ce kawai ta ana ƙoƙarin a lalata sunan wani mutum saboda ana ganin kwanan nan cikin ikon Allah kila zai zama ministan tarayyar Najeriya. Su kuma sun laluba sun ga kila a cikin wanda suke tunanin ko Allah zai sa a jagoran su ya shigo cikin wannan tsari, sun ji babu. So saboda haka mun ɗauke ta siyasa, kuma akan muna kallon ta a siyasa, kuma mun san tunda akwai jagoranci akwai kotu.
Amma wasu na cewa wai kamar ciki da gaskiya ana ganin kamar wuka ba ta huda shi.
To ja'in in banda wai ba zaman shari'a kowa yake ba ne, inda kana zaman shari'a misali tun lokacin da aka fara wannan zance tun da 18 aka fara zance akan maganan faifan nan, kuma a wannan Lokaci mai girma gwamna yana ganin yana da daidai ne ya je ya shigar da ƙara a game da abin da ake yi din. Ya shigar da ƙara kuma kotun nan ta ba da umarni, ta sanar, yana da dukkanin abin da ya shafi abin da ake cewa court injection akan haka. To kuma yanzu menene zaka zo kai ta wani maganan wai ka gayyato shi gaban ka, ka ba shi sati guda, kila in bai zo a sati guda ba me kenan zaka yi? So muna jira ne kawai. Mu a wajen mu mun ɗauki wannan abun wallahi matsayin siyasa ce, ba ma son ma mu buɗa ta mu faɗaɗa ta. Ciki da gaskiya, mutumin da ya shekara 8 duk baka ɗauko magana komi ba sai magana ƙwaya ɗaya akan maganan faifan dala a jayin, ai kai ma ka san wannan magana ce kawai ta ɓata maka suna kawai.
Amma hakan ba zai wato kamar sanyaya muku gwiwa ba a matsayin ku na mabiya jam'iyyar APC ko jigajiga a APC?
Yayin ai mu 'yan siyasa ne, dukkanin waɗanda suke wannan abubuwa a cikin jam'iyyar APC, ta shi kansa Muhyi Magaji ɗan siyasa ne wanda ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ma, kuma ya san duk a irin wannan abubuwa na takun siyasa, kowane taku ɗaya biyu uku aka yi mun sani. Ai ba yau muka fara yin siyasa ba, kuma su kansu da muke bugawa da su kila abin nan ne da ake cewa haushin kaza ne ke so ya huce akan dami. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje a baya can dan Kwankwasiya ne, ya daina da aƙidin su ya daina, saboda haka ya zo yana da nasa aƙidan, har ma ya duho da irin musu a ruwa da mutane muhimmai daban-daban don mun zo muna.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yada labaran jam'iyyar APC Kano. Wannan da yana zuwa ne a gabar da gwamnatin ke ci gaba da naɗin waɗanda za su taimaka mata wajen sauke nauyin al'ummar jihar. Wanda ko a wannan rana gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aike da sunayen mutane uku domin dai majalisar dokokin Kano ta sahale masa wajen naɗa su a matsayin cike gurbin kwamishinoni. Ko a jiya dai yayin zaman majalisar zartarwa na farko, an jiyo gwamnan na wani gargaɗi ga dukkanin kwamishinoni da su tabbata sun yi abin da ya kamata nan da watanni 6, ko kuma sikeli ya bayyana ci gaba da zama ko akasin haka. Wannan dai ta garzayo da matashi Aminu Sai ɗan Kabuga, wanda ke cewa tasu ta bambanta da saura dangane da kamun ludayin tafikar da al'ummar Kano.
Mai girma Abba Kabiru Yusuf, al'ummar jihar Kano suna cewa ai ma godiya saboda irin gudunmawar da kake ba jihar Kano da irin ƙoƙarin da kake wa jihar Kano. Ba abin da al'ummar jihar Kano za mu ce ma sai Allah saka da alkhairi. Dubi irin ƙoƙarin da yake a cikin wa'annan 'yan kwanakin. Na ji zaman majalisar da aka yi ana cewa za a dawo da auren zawarawa. A zaman majalisar da aka yi, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce duk wani kwamishina da a cikin wata 6 za a tantance shi a ga irin ƙoƙarin da ya wa jihar Kano. Duk wanda bai wa jihar Kano ƙoƙari ba za a tantance shi, za a kore shi, za ba abin da zai hana a kore shi. Wanda ya wa al'ummar jihar Kano ƙoƙari ya ba da gudunmawa 100% a wannan tafiya da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya natsar da wannan kwamishinoni, ya ce za a yaba masa, za a duba a ƙara yaba masa, kuma al'ummar jihar Kano su ma za su yaba masa sakamakon irin ƙoƙarin da ya. Dan haka duk wanda aka dora akan wani mataki ko wata kujera ya dage ya ƙoƙari ya fitar da al'ummar jihar Kano kunya, ya dage ya ƙoƙari ya sa al'ummar jihar Kano farin ciki. Shi yasa Abba Kabiru Yusuf yake ƙoƙari wajen zakulo mutanen da ya cancanta a ba su mukaman nan. Ba abin da za mu ce da kai Abba Kabiru Yusuf sai godiya, Allah saka da alkhairi. Ka duba irin naɗe-naɗen da ake yi yanzu, ka duba wannan shugaban karotar da aka sa Faisal ɗin nan, shi ma ya ba da gudunmawa. Abin da muke jan kunne dai, Allah ka sa al'ummar jihar Kano su farin ciki da naɗa shi, Allah sa al'ummar jihar Kano da 'yan kasuwa su yi murna su farin ciki. Ka duba Ogan Boye shi ma da aka sa shi, Ogan Boye na matasa ne, shi ma kuma zai taimaki matasa. Dan haka Abba Kabiru Yusuf ya zakulo shi ya bashi wannan kula da harkokin matasa. Kuma alfarma Annabi Muhammadu, mu matasan jihar Kano za mu ji daɗi da wannan ambassador Yusuf Ogan Boye da aka naɗa a wannan mulkin. Alfarma Annabi Muhammadu za mu ji daɗi, za kuma mu murna, za mu yaba da irin salon mulkin shi da irin salon ƙoƙarin da zai wa jihar Kano. Ina amfani da wannan dama duk wani yan Kwankwasiya Media Forum ya tsaya cak ya bi babban Alhaji Sagagi, sai da abin da babban Alhaji Sagagi ya ce ba wanda ya isa ya ƙara zuwa ya kawo mana rudani. Tun kafin zaɓe muke tafiyar da ƙungiyar mu a sansan sifili a cikin jin daɗi da farin ciki, kuma ba sai da aka ci gwamnati ba wani zai inka zuwa iya zo mana da wasu zancintuka. Ba za mu yarda da wannan zancen ba. Duk wanda ya ƙara zuwa wallahi za mu yi hukunci mai tsauri a kansa, domin wannan ƙungiya ƙungiya ce wacce take so ta kawo al'ummar jihar Kano ci gaba, ƙungiya ce wacce take so ta mutunta al'ummar jihar Kano, ƙungiya ce wacce take so ta in ta ga gyara a jihar Kano ta zo ta bayyana. Kuma babban Alhaji Sagagi shine shugaba, shine jagora, shi za mu bi, shine abun bi. Dan haka kowa ya tsaya cak ya bi babban Alhaji Sagagi a wannan ƙungiya, sai abin da babban Alhaji Sagagi ya ce. Allah ka dafa mana, Allah ka turo mana da babban.
Aminu Sai ɗan Kabuga kenan, matashi daga NNPP ƙaramar hukumar Gwale. Haka abin yake a wurin Umar Garabawa Rano, Dangane da sharɓar roman demokaradiyya da ya ce tuni sun fara sha daga sabon wakilin yankin a zauren majalisar dokokin Kano.
Saƙon barka da sallah ga madukun ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan jihar Kano Ramadanan gwamna His Excellency Abba Kabir Yusuf, da mai girma Super Sanata Ustaz Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila Kifi Musulmin Nama, da jagoran siyasar Ranabun Kura Kibiya Right Honorable Kabir Alhassan Rurum Turaki Rano, da mai girma jagoran siyasar ƙaramar hukumar Rano mazaɓu 10 masu albarka Alhaji Wada Abdullahi Rano, da mai girma sabon memba na ƙaramar hukumar Rano Malami ɗan albarka, malami mutumin kirki, malami mai kyauta da hannun dama hannun hagu bata sani ba, malami ka nuna cewar a wannan babbar sallar Idi in amfani da wannan dama in yaba maka domin wannan kwanaki masu albarka da ku gudanar sun fi shekara 4 na tsohon memba malami Aminin Hafizu Sharif Gurja, kani ga Honorable Garba Shehu Fambar. A wannan gabar na ƙara amfani da wannan dama na jinjina wannan sabon memba na ƙaramar hukumar Rano, ya nuna cewar wannan abu da ya gudanar a wannan sallar Idi, amma ga talakawan ƙaramar hukumar Rano a ƙara da haƙuri, duk wannan abu bai ji hannunsa ba. Yanzu aka je majalisa, duk mutumin da garan tsar da shi ya iya gudanar da wannan abu na alkhairi da malamai ya gudanar, ya nuna cewar kwana ɗarinsa za ta haura shekara 4 tsohon memba. Hakika abin da muke gaya talaka kenan, mutukar aka yi malami mun tabbatar cewa ba za a yi da na sani ba. Cikin yardar Ubangiji a ƙara taya Alhaji Wada Abdullahi A da addu'a, a ƙara taya Honorable Malami da addu'a, a taya mai girma zaɓaɓɓun mutanenmu musamman His Excellency Abba Kabir Yusuf da addu'a domin ya ƙara buɗa malami jarumi ya tafi a majalisar jiha, ya zama da cewa jarumi ya dawo. Idan malami ya ƙara zuwa komawa wannan hutu, na tabbatar da al'ummar ƙaramar hukumar Rano za ku ji ƙudure-ƙudure na alkhairi domin kwatanta abin da ya cikin waɗannan 'yan kwanaki da aka rantsar da shi, ya nuna cewar mutum ne wanda ya san halaccin da kuka yi masa, kuma cikin yardar Ubangiji zai saka muku da halacci. Ɗan majalisa mai hannun jarirai, bai bai bai.
Umar Garabawa Rana kenan, ɗan siyasa daga yankin Kano ta Kudu. Gwamnatin da yana ci gaba da shan yabo daga bakin mabiya jam'iyyar NNPP. Ko da dai Sabiu Dalhati mai igiya na Ibawa na cewa yana da wani hange game da batun zaɓukan ƙananan hukumomi da ke tafi.
Ina amfani da wannan dama yana bawa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf shawara akan wannan zaɓe da zamu shiga na ƙananan hukumomi 44. Ya kamata a tsaya a dubi na tsanaki, a ɗebo mutanen da suka yi wa jam'iyya bauta, suka wahalta wa jam'iyya tun daga lokacin da wannan shugaban yawa madugun ɗariƙa Kwankwasiya na duk duniya butulci. Kwankwasawa suka zo aka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka karɓo mutunci da muhibba na jihar Kano. Ya kamata dukkanin wanda za a ba wa takara ta ciyaman ɗin ƙaramar hukuma a tsaya a tantance shi, mai iwa mutanen jam'iyya, mai iwa jam'iyya wace irin hidima ya bawa da gudunmawarsa a cikin wannan tafiya ta Kwankwasiya. Ba wayancan mutanen da suka koma gurin tsiya-tsiya ba, sannan yanzu da suka ga tsiya-tsiya ba za ta kai ba suka sake dawowa gurin alheri. In alheri kake so kana nan gurin alheri dama. Tuntun mu muka riga muka gama tantancewa, don haka duk wanda ya tsaya aka ci amanar mu da shi a can gurin kar isa ke ce da mana wannan jam'iyya mai albarka ta NNPP. Kuma wannan mutumi direba, mu mun samu sakonka, mu muna ganin kuma dukkanin wani direba ai tuƙi shine abin da ya kamace shi, walau na mashin walau na mota. Alhamdulillah, Injiniya Abba Kabir Yusuf kafin ya karɓi rantsuwa ya je dukkanin inda hukuma ta tanada domin bayar da ba'asi akan kadara da mutum ya mallaka. Kuma alhamdulillah, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya je ya bayar da dukkanin wannan bayani. Duk wanda yake da wani korafi sai ya jira ya gani bayan saukar Injiniya Abba Kabir Yusuf, in ya ga wani abu ya karu fiye da wancan abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayar a wacce hukumar, sai ya zo ya kai dukkanin inda zai kai a zo a binciki Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma mu alhamdulillah muna ƙara yi ma al'ummar jihar Kano albashir da cewar insha Allahu rabba Abba Kabir Yusuf ba zai ba ku kunya ba. Alhamdulillah, muna ƙara amfani da wannan dama muna ƙara jinjina ga Muhuyi Magaji Rimin Gado na wannan aiki da yake yi, wannan faifan bidiyon dala da aka tabbatar, to ya kamata a zo a ɗauki mataki. Malam Jafar Jafar duniya ta yadda cewar shi mutum ne akili mai gaskiya, ba wai kazafi iyo wani mutum ne ba. Sannan in an gama kuma a tafi ƙaramar hukumar Madobi, su ma talakan ƙaramar hukumar Madobi suna nan suna jiran adalci na mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado akan waɗancan yanke-yanke da aka yi musu na gonakansu. Yanzu damuna tana nan ta zo, suna nan suna ta kuka, sun rasa abin da za a ci ma, ana ta fargaba.